Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin Matasa 360.
Shirin da ke faɗakar da matasa akan abubuwan da ya shafe su da kuma yadda za su gudanar da al'amuransu.
A filinmu na Ana Tare muna kawo muku irin ƙoƙarin da matasa maza da mata suke yi a ɓangaren ayyukansu.
Muna da filin majalisa inda muke tattaunawa tare da matasa game da abubuwan da ya shafe su. Sa'an nan kuma a ɓangaren mu na zamanin riga za mu kawo muku irin ayyukan da jakadun wanzar da zaman lafiya ke gudanarwa a yankunansu.
Sannan kuma a filinmu na dandalin nishaɗi muna kawo muku irin abubuwan da suke yayi a shafukan social media da kuma rayuwar matasan arewacin Najeriya. Ku kasance tare da mu.
A wannan satin za mu kawo muku wani matashi wanda yake gudanar da sana'ar ƙere-ƙeren mota, wato mai remote kenan. Wani matashin ba kowa ba ne ba face Salim.
Ku kasance tare mu a filin Ana Tare domin ganewa idanuwanku baiwa da Allah ya masa.
To gaskiya na daɗe ina yi tun ina ƙarami sosai. Lokacin ina yi sai zan ban ba da emphasis gehen karatu ba. Sai babana ya kama nuna min kamar ba mu daidaituwa da shi. Misali in ina son abu ba a sai min, awa 'yan uwana sai in tambaya misa a ce ai don ban karatu. To tun daga lokacin sai ni ajiye komi da komi gaba ɗaya, sai ni koma ni ci gaba da karatu. Bayan haka nan, bayan na ƙara secondary school, na nemi admission ban samu ba. Sai ni ga tun da ban samu admission ba ina zaune kawai, ai ya kamata in ci gaba da abubuwan da baiwar da Allah ya bani. Sai lokacin sai ni yi tunanin in fara yin waɗannan abubuwan. Gaskiya kawai a gida fara samun ƙwarin gwiwa yin wanga abu. Wani lokaci ina zaune ko ina kwance ma ina kwana, sai in kama tunanin in an ka haɗa wanga da wanga kaza zai basuwa. To ina yawan jin haka nan, wani lokaci sai in yi hankuri in bari. Daga baya kuma sai ni ga ban iya hankuri, sai dai na yi na ga me zan samu a matsayin sakamako. To wagga ta farko babba da aluminium da kuma katako da sauran electric motors da roba haka da sauran bulb bulb. Su kuma sauran su ma akwai aluminium amma sai dai bai da yawa sosai, da kuma binding leda da sauran tin haka su nika haɗawa da su da katako kamar wanga remote haka. To gaskiya na yi ƙwaya ɗaya lokacin ministry sun delegating ɗinmu mu kusan 10 masu yara masu talent haka, tun daga masu yin electric appliances da kuma masu zane da kuma ni da kayan motoci da sauransu da sauran waɗanda sun kai wata solar panel haka. Mun ka tai Abuja, mun ka halarci wani taro da aka ce ma Expo wanda NTA ta ɗau nauyi. To mun tai can mun yi displaying abubuwan mu, mun ka yi competition ɗin kuma gwargwado Allah ya ba da nasara. Da yake sun yi category abubuwan categories da yawa. Akwai junior category, akwai senior category. To Allah ya sa cikin senior category mu mun kai na farko. Cikin junior category ma mu mun kai na biyu. Kafin mu tai da sunan cewa gwamnatin jihar Sokoto in mun dawo in mun ci za a ba mu scholarship. Amma tun daga lokacin kuma shiru. To ina samun tallafi musamman gehen mahaifina da kuma sauran mahaifana mata. Akwai waɗanda sukan taho wajena su roƙe ni cewa don Allah in yi ma ɗiyansu. To akwai waɗanda ni sosai gaskiya sama ga mota ina ga huɗu. Sai in tai in siyo kayan aikin sai in yi sai in ba su a matsayin 'yan uwa. Gaskiya ina ganin zan ɗauki ɓangaren manufacturing system engineering ko kuma automobile. Saboda kamar yadda mun ka haɗu da babban mutumin nan wanda aka ce ma Jelani Aliyu. Lokacin da ya ga creativity ɗina sai ya ce ai waɗanga abubuwan ba a cewa komi saboda ni na haɗa ayyukan kamfanuna da yawa. To shi ya sa ni zaɓi in tai fannin manufacturing system engineering ko kuma dai shi automobile ɗin.
Saboda in ni samu dama, at least can combination na fannona da dama, za ka ɗan iya cewa ko wani abu ko wani gehe. Gaskiya ina yi musu kira da babban murya cewa tabbas idan dai abubuwan da suka waɗi saman membarin siyasa da gaske suka yi, to sun baro gaskiyar baya. Saboda ko wani mutumi da ni saurari speech ne kwanakin baya da yaka cewa, wani bature hamshaki na, yaka cewa "No nation can develop without attaching importance to science, technology and innovation." Kuma sai ni dan tsaya ni fahimci magana ta, ni ga tabbas gaskiya na. Duk ƙasar da ka son ci gaba sai ta ba da more emphasis ga waɗanga fannin noma da ƙere-ƙere da sauransu.
Kun ga dai irin baiwar da Allah ya ba wa Salim na ƙera ƙananan motoci na gida masu remote wanda irin yara na gida za su iya amfani da su. Da fatan gwamnati ko kuma irin masu manya-manyan kamfanoni za su shiga domin tallafawa masu baiwa irin wannan. A me kake yi ne? Ka san wancan satin mu yi magana akan manyan kaya da huluna. To sai yau na ganka ka fito a ɓangaren na gida ɗin.
A dama haka ne, aikin sa ana cewa mu matasa mu 'yan gwagwarmaya ne. Shi Na ce ma Eh, shi ce bari in fito da wata sabuwar style ɗin, kin gane.
Gaskiya ne. Kuma mu jajirtattu ne. Eh.
Kuma wannan part da kai na hula. Sai ki gane da wannan hula a kaina da wannan kaya.
Me yasa baka ɗauko na swags ba?
A na swags in haɗa da wannan ai ba zai yi ba.
To masu kallon mu dai kuna ganin yau dai wannan satin yayi shigar gida direct. Ma'ana shigar al'ada.
Ya, gaskiya ne. To masu kallon mu, yanzu za mu waiwaya duniyar zamani daga inda za mu kawo muku irin ayyukan da jakadun wanzar da zaman lafiya suke yi a yankunansu.
Ku kasance da mu a cikin sashen shirin domin ganin yadda suke yaɗa manufofinsu.
Aiki na da na yi shi a yau, ina kallon shi ne wanda na yi shi akan mafita, yadda matasa za su yi rayuwansu da za su iya dogara da kansu. Shine na je na samu Malam Muhammad Sani da wanshi da na musu tambayoyi dai ɗan kaɗan wanda na ba su shawarwari da za su yi amfani da shi.
Ƙalubale na matsin rayuwa shine abin da ya zamanto mukan fara fuskanta, wanda muke faɗi tashi akan wajen neman a ga an shawo kan matsaloli na rayuwa. Ya kasance muna karatu ɗin kamar yadda na gaya miki, karatu na Ƙur'ani. Yauwa, to a kasancewar akwai matsaloli na rayuwa shine yasa ya zamanto cewa muke ta faɗi tashi irin su leburanci, leburancin ma kala daban daban, wanda har saboda matsin rayuwa ɗin ya sa ya kasance karatun ma kaman matsin rayuwar ya sa an ya yi rauni. Ba dai an bar shi gaba ɗaya ba, amma har ya zamanto cewa matsin rayuwar ya sa karatun ya samu rauni. Da farko abu da na tashi na samu iyayena suna yi kuma shi na koya nake yi, da kuma na kai na samu ƙarfi shine har nake gwada 'yan sana'o'i daban. Shine sana'ar ƙira, sana'a ta gargajiya wannan ta ƙira da ake, ita ce abun da na buɗe ido da ita. Kamar yanzu ɗana wanda yake babba ɗin, shi gaskiya ya kasance ya ɗan iya sana'ar namu, amma da yake na sa shi a ɓangaren karatu ɗin, yanzu yana koyan zanen art, drawing kenan ba, yanzu abin da yake kai kenan, abin da ya fi iyawa kenan. Eh, lallai shawarar da zan ba da shine abin da mutum ya samu yake yi wanda ya zama na halal, kamar irin sana'a na hannu ɗin da nake yi, tunda ba shi kaɗai ne ba. Akwai sana'a na gargajiya daban daban irin makamantan wannan. In ka samu kana yi ɗin, to ka riƙe shi hannu biyu, kar kai wasa, kar kai kasala, ka yi ƙoƙari sosai a kai don ka kare mutuncin kanka. Kar kai abin da za ka je ka nemi na wani, ma'ana ba wai ka yi sata ba. Kar ka je ma ka kashe zuciyanka kana wane taimake ni da ₦5, taimake ni da ₦10. Ya zama a wannan ƙaramin ƙarfin naka kana ƙoƙarin a haka ne ma ka agaza wani.
Ina fatan dai Allah ya kawo dalili ya kasance mu ma mun bar musu namu, amma kamar yadda aka bar mana, mu ma mu bar musu namu. Eh, ba wanda suka girma nasa. Akwai matar aure, 'yata babba take ƴata babba wanda sun girma duk nasa gaba ɗaya. To amma kuma akwai sauran mabiyanta daga baya suka yi ta rasuwa, wajen kusan yaro zan iya cewa biyar ne suka rasu. To amma daga nan kuma aka zo aka samu wanda suka ɗore zuwa yanzu.
'Ya'yan matasa ana tausaya musu wallahi wajen dogaro da kamar daidai yanzu na za ga an shiga wani abin daga yanzu abin da ya gaba. Ga mutane sun kashe lokacinsu a gindin waɗansu hotuna, ana ta sai wani sai wani, a je kawai wai bara gidan wani mutum ya ɗauko abin ya ba da wanda ba na kirki ba, a zo a ta faɗa akan raba shi, irin wanda za gani a gindin 'yan siyasa ɗin nan. Wanda duk shekara aka yi ta faɗa a garin nan ba dalili a saboda siyasa. Gaskiya na tausaya matasa a wannan ɓangaren sosai sosai. Tun muna kallon sa a matsayin ƙannenmu har muka kai gini da muke ganin masu yawa na matsayin 'ya'yanmu. Gaskiya tausaya matasa, wanda dai a dage ta hanyar ko da irin suna feɗin hanyar ko leburanci ko ma wani kala ma, kamar da mu Allah kamar yadda kika a sana'o'in namu tun muna yara muke yin su.
Sai kuma bayan haka na samu Umar, wani shi ma matashi ne wanda yake aikin telanci, wanda ya ba da shawara wa matasa.
A farkon lamari dai ina aikin gwamnati. Na kai shekara 11 ina aikin gwamnati, sai na zo na zanna na yi wa kaina faɗa. Na ce aikin gwamnatin nan ba lalle lalle shine abin da za mu dogara da shi ba. Za mu iya buɗe ɗan wani ma'aikata dai namu ƙarami wadda za mu iya dogaro da kanmu, mu yi employing ɗin yara, yara kuma su zamanto dai su ma suna samun abin da za su dogara da kansu. Yara kamar su waye matasa kenan ire-ire na. Saboda yanzu in ka ce sai gwamnati ne ta baka aiki, za ka zanna dai ga mu nan dai mun gama makaranta da jimawa, wasu suna aiki, wasu ba sa aiki. So idan rayuwan aka ci gaba da zama haka, a ce sai gwamnati ne zai baka aiki, baka zanna ka nema wa kanka inda za ka yi ba, to ina ga na wanki ma zai gagare ka. So gaskiya alhamdulillahi mun zanna a shagon nan muna samun alheri iya gwargwado.
Ni ma da kaina akwai shawarar da zan ba wa matasa, mata da maza duka. Yana da kyau su ƙara ƙwazonsu da kuma su ga sun cimma burinsu. Wani sa'in a ce idan baka da sana'an hannu ko kuma baka dogara da kanka ba, ko da boko kake son yi zai koma baya. Yana da kyau su ƙara ɗanse, su ɗaura kwankwason su, matan kuma kada a ba su a baya. Ba wai sai sun yi talla ba. Akwai sana'o'in da mace za ta zauna ta yi, ta ga ta cimma burinta. Balle kuma a ce duniya yanzu idan baka da sana'a ko kuma baka dogara da kanka ba, za ka je ka faɗa mummunan hali, more especially mata.
A yau an buga wasa daga Shela da Yunwar da yamma, an fara around 4:30, an gama after 6.
A gaskiya a yanayin da muke ciki yanzu babu abun da ya kai ƙwallo sada zumunci a wurin yara. Ƙwallo ya zama shine gona mana waɗansu, domin a dalilin ƙwallo wayansu sun je garuruka wayanda ba su taba tsammani a rayuwa za su je ba. Wasu kuma sun ci abincin da ba su san za su ci ba a dalilin ƙwallo.
Eto Turaki Football Club wani lauya ne wanda ke zaman kansa, wanda ke yana Gombe da zama, amma ya ga ya yi kyau ya tara yara domin tada garin nan, a ba yara abun yi, ya hana su shaye-shaye, ya hana su sace-sace. Yara dai gaba ɗaya da shike ball ta zama global abubuwan da ke yanzu a zamani.
Lallai ina kira ga manyan mutane wayanda suna da abin hanyoyin samuwa su fito su taimaka ma yara yadda za a ja hankalin matasa su zo kusa da wurin wasa, yadda za su tashi su nemi su yi wasa yadda ya kamata. Don ba da taimakonsu ba, ƙwallo kadai ma yaran za su gagara yadda za su sayi ƙwallo, balle ma har su sami jesi. Muna roka duk wanda yana da hanya ya taimaka.
Matches da muke muna haɗa shi yadda 'yan gida ba za su buga a gida ba, kamar yadda aka buga yau muna can, amma an buga wasanni da Yunwar da Shela. So the next one da za mu buga yanzu za a buga, za a je Tula, sai a buga Cham da Lalafido. Lalafido is wani ƙaramin Town ne a Shongom Local Government.
Kasan an tafi hutu, so da yawansu kuma sun je gida sun yi hutu da abin. So amma an kusan dawowa, wasansu kuma dama ba su da kwamfuta a gida. So opportunity guda ɗaya ce, shine in mun hallara a nan. So dama wani abubuwan da muka yi yau, mun riga mun yi basics ɗin tuntuni, amma ba su taɓa zama su yi aiki akan project ba. Sai tsakanin jiya da yau ma dai in ce muka fara aikin project ɗin. Na ba su, akwai ma wanda muka yi jiya da su, na ba su cover page ɗin Farar Tattabara Tech Camp, littafin da suka ba mu su yi designing. So suka yi yau ma dai, to sai na ɗauko. So yadda za su yi applying shapes da different forms of handwritings, font sizes da color, shine muka yi yau. So suka yi meshing ɗin abubuwan nan gaba ɗaya, duk dai design effects and how to arrange design styles and forms. I mean stepwise haka, and which should come first or which should come behind haka. So dai duk dai su muka yi. Mun yi wani ma yau da safe da su ni na yi, to da na yi don akwai wacce ba ta nan jiya. So ina yi sai na ba su, su ma suka yi nasu. To wannan da suka yi yanzu haka a nan, su suka yi nasu na kansu.
Zan bi inda ake sana'o'i ɗaya bayan ɗaya, zan ga wanda matasa za su cimma burinsu.
Mako mai zuwa zan fara da new set ne. Dama na fara da su suna JS2 ne.
The next project in daman, the first part of the project is football.
Kun ga yadda jakadun wanzar da zaman lafiya suke ba da gudunmawa a yankunansu. Me zai hana mu ma mu ba da irin wannan gudunmawar a yankunanmu? Zan iya, za ka iya, ke ma za ki iya.
A filinmu na gaba, Mimi za ta tattauna da wasu matasa game da shin sabida mai matasa suke raina sana'ar hannu. Ku kasance tare da mu a filinmu na majalisa domin kuma ku ji ra'ayoyinsu.
Inda a cikin shirin namu yau muka karɓi bakoncin wato Adamu Usman Fi'e da kuma Hajiya Hauwa Musa Lawan.
Musa Lawan.
Barkanku da shigowa fili.
Yawwa jama'a, assalamu alaikum.
Jama'a, assalamu alaikum.
To bari mu fara da Malama Hauwa. Kin ji topic ɗin namu, za mu tattauna ne akan talla. To shin in aka ce talla ne, menene ake nufi ma da tallan kanshi?
Ni dai a tunanina kuma a hangena, in aka ce talla, ana talla kamar wani jigo ne na kasuwanci. Sai dai hanyoyin da muke bi da su daban-daban, tunda na ga mutane da yawa ba sa suna fara talla tun kan su samu abin da za su siya.
Gaskiya ne.
Talla kamar jigo ne na kasuwanci, kuma shine jigon wa'annan ma masu kasuwanci, saboda inda ba su ɗauka sun fitar ba, ai kin ga babu siyarwa. Kin ga jigo kuwa shine ƙashin doron bayan kowane abu.
Gaskiya ne. Malam Adamu, shin ma me yasa iyaye suke ɗora wa 'ya'yansu talla ne?
Ni abin da nake gani, na farko akwai talauci kuma da san rai, kamar yadda ta yi magana. To amma san ran ya fi yawa saboda akwai wani issue da ya faru akan harkar bara.
Gaskiya. Yawwa.
Daga nan na fahimci saboda akwai wata mata da take talla kamar a can a wani wata unguwa. So akwai wani mai arziki haka a kusa da ita.
Gida.
So sai ya ce zai ke idan abinci ne da haka sutura da sauransu zai ke bata. To amma kwana ɗaya, kwana biyu, na uku kawai sai ga ta fita. Wato ba za ta iya yin haƙuri.
Ba za ta iya haƙuri ba akan wannan barar da take zuwa take fita.
Yauwa. Yauwa, to wannan ya nuna cewa ba wai talaucin ba ne kawai, kuma san yauwa.
Son zuciya ne wanda ya zama jiki.
Saboda haka ni abin da nake gani, ko da solution ne, dole sai gwamnati ta shiga.
Gaskiya.
Kuma of course duk da dai wurin ba da zakka za ki ga kamar yadda wa'yansu yauwa suna ƙoƙarta, amma irin method ɗin da ake bi, hanyar da ake bi wurin ba da zakka, ina ga kamar da gyara.
Ana ƙoƙartawa.
Ya kamata a ce ko a samu dai wani kwamiti wanda za a ke ba su suke ganin me ya kamata a yi wurin rage raɗaɗin talauci da kuma daina irin wannan abubuwa.
Abubuwan akan titi, eh.
So kuma kin yi tambaye ni akan misali matasa. Shi akwai bambanci tsakanin matasa da yara da muke magana a nan. Ina ganin duk lokacin da aka ce mutum daga shekara 1 zuwa wajen shekara 15 haka, za mu iya kallon sa a matsayin kamar yaro.
Eh.
Amma idan ya haura za mu iya kallon sa matashi. To ita illar ta fi yawa ne akan yara. Saboda duk lokacin da aka ce yaro na farko ya fara ita wannan harkar talla, na farko zai rasa ilimi.
Gaskiya. Gaskiya. Ko da yaushe yana girma ƙwaƙwalwar shi tana ƙara rufewa.
Kuma yadda mun san to na biyu kuma zai fara saba da kama kuɗi. To duk yaron da ya fara saba da kama kuɗi ya san mahimmancin kuɗi. To komai tun daga lokacin zai fara wani developing, zai fara developing wani interest na cewa Zai iya komai akan kuɗi.
Gaskiya.
Kin fahimta?
Na'am.
So kuma gashi banda ga asarar ilimi da aka yi masa.
Gaskiya, ga asarar lokacin shi na da baya da ya zubar na ilimi.
To wannan abun ina ganin cewa zai iya leading to za ki ga lalacewa, daga nan ma mutum ya shiga wani shaye-shaye da sauransu. Kuma duk a wannan tallar, yawon tallar, za a haɗu da wasu gurɓatattun mutane wanda shi wani za ki ga, yawwa, to irin waɗannan, saboda wannan age ne wanda ana so a ce yaro yana gaban iyayensa suna controlling nashi, suna mai nuna masa hanyar da ya kamata ya bi ta tsira.
Gaskiya. Canza maka tunani. Gaskiya ne.
Kuma a dai wannan lokacin gaskiya ba abin da ya fi ilimi muhimmanci, kuma duk abin da zai sa a ce wannan yaro ne kuma ya rasa ilimi, to ya kamata a ce an guje shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sai dai tallukan da muke gani a titi, wasu iyayen fa ba su san ana yin su ba. Kuma yawanci har da almajirai fa a cikin masu wannan talla na kan titi.
Gaskiya ne.
Ki ma ajiye matasa ko wani abu, haka za ki ga dattijo tunda an hana shi bara ya ɗauki tishu, ya ɗauki fiye wata, yana yawo yana yin talla.
Yawanci gaskiya. Duk dai don ya tsira da rayuwarsa.
Wasu tsira suke da rayuwarsu tabbas, wasu kuma ba mu san me suke yi ba.
Wasu gaskiya ne.
A wannan ƙadamin gaskiya sai gwamnati, ba iya gwamnati kaɗai ba, tunda in dambu yayi yawa baya jin mai, kuma hannu ɗaya baya ɗaukan jinka.
Mai gaskiya ne.
Dole sai gwamnati da malamanmu da masu kuɗinmu sun zo sun taimaka an yaƙi da wannan tallukan da muke ciki ta hanyar yaƙi ba mu sana'o'i wa matan da suke gida, su ma matasan a ja su a jiki, a mai da su makaranta, a ba su sana'o'i, a ba su ayyukan yi. Na tabbata in aka bi wannan hanyar, ko ba mu rage gaba ɗaya ba, za mu rage wani abu.
To Malama Hauwa, mu kalli illolin da talla yake haifarwa ga yara ƙanana a wannan zamanin yanzu.
Allah sarki, wannan shi yafi komai ciwo.
Gaskiya ne.
Saboda in kika duba yara ƙananun nan da ake talla, ake ɗora musu talla, a nan muke samun wanda ake ma fyaɗe, a nan muke samun waɗanda ake sacewa, a nan muke samun gaba ɗaya taɓarɓarewar rayuwar matasan gobe.
Gaskiya ne.
Gaskiya, gaskiya ɗora wa yaro talla yana ƙarami ba ci gaba ba ne.
To ga kuma hira ya zo gadan-gadan ya yi daɗi. To kuma yadda duba da yanayin lokaci kuma za mu katse sai a wani mako insha Allahu. A filinmu na ƙarshe za mu duba mu gani mu ga irin abubuwan da suke yayi, ko in ce irin abubuwan da mata suke yayi a ɓangarenmu na dandalin nishaɗi. To ina dai duba na ga dai gyalulluka ne masu kyau da ado wanda ake sa musu duwatsu da sauransu. To ku biyo mu a cikin filin domin ku gane wa idanuwanku.
Shawul ko kuma mayafi kamar yadda aka fi saninsa da shi, wani nau'in tufafi ne da aka san shi a tsakanin mata, wanda suke amfani da shi a hanyoyi iri daban-daban da kuma wasu dalilai. Ku biyo mu don ganin kwalliya da kuma amfanin wannan mayafi da mata ke amfani da shi a matsayin kayan ado. Shawul wani nau'in tufafi ne mai sauƙin sawa wanda ake saƙala shi ko a rataya shi a kafaɗa ko a rufe jiki da shi. Kusan a kowane lokaci yadin yana zuwa ne a siffa uku ko kuma gida-gida, wanda kusan a kowane lokaci ake naɗe shi don ya koma siffar triangle. Haka kuma wasu kalolin mayafin sun haɗa da mayafi mai tsayi wanda tsayinsa ya fi faɗin yawa. Kashmir ita ce muhimmiyar ƙasa mai arziki, ilimi da kuma kaya samfurorin ƙasar Indiya da suka ratsa ko'ina a cikin duniya. Sai dai kayan da aka fi sani da ke fitowa daga masana'antu su ne Kashmir Shawel, kamar dai misalin mayafin Kanikar. Wani irin yadi ne mai taurin gaske da aka saƙa shi da kwalliya da ta yi kama da ta furanni. Haka zalika akwai wani nau'in mayafi da aka kira shi da jamiyar. An saƙa shi ne da wani irin zare mai santsi, wasu lokutan an fi yinsa da zare, a wasu lokutan kuma a haɗa shi da 'yar auduga a cikinsa. Yana ɗauke da wasu irin nau'o'in zanen furanni ɓaro-ɓaro kamar wanda aka saƙa shi da zare da allura, mai santsi ko kuma mai laushi kamar pashmina wanda ake nufi da zaren santsi. Haka kuma yawancin lokuta yana ɗauke da ƙanana ko manyan zanen furanni kamar wanda aka watsa a kai masu ɗaukar hankali. Wasu daga cikin shawul ko mayafi na ɗauke da wani irin salon ɗinki kamar gidan sauro, shi ma ɗauke da zanen furanni. Har ila yau akwai wani nau'in mayafi Kashmir shawal wanda ke da riɓi biyu ko fuska biyu, wato double sided, duraka da harshen fasiya, wanda aka saƙa shi da zare mai ƙyalli domin fitar da salo iri guda a duk ɓangarorin mayafin guda biyu. Wannan wani nau'in mayafi ne na musamman da masaƙa suka saƙa shi wanda aka tsara shi da nau'ikan launi daban-daban a jikin shi baki ɗaya. Sa'annan bayan an kammala aikin saƙar shawal, sai kuma rafugar, wato ƙwararren mai fitar da kwalliya, Ya fitar da adon cikin wani launi mai duhu-duhu a gefen mayafin domin sake fito da adon zanen da ke jiki. Wannan kwalliya mai ɗaukan hankali da masaƙan suka fitar ba wai an tara ba ne don fitar da shawal kaɗai ba ne, wanda ba wai ba za a iya sake maimaita shi ba ne saboda irin gagarumin aikin da masaƙan suka fitar a dukkan ɓangarorin mayafin ba. Sai dai ya haɗa da ɗinki da aka saƙa shi da hannu da adon zare da allura. Haka kuma ana bayyana abubuwan da addini ya gaskata a jikin shawal iri daban-daban. Shawul ko mayafi da ya fi kowanne tsada wanda ake kira da suna shatush, ana saƙa shi ne da gashin gwanki ko kuma gashin barewa. Irin waɗannan mayafai na da matuƙar kyau sosai wanda komi matsewar da mayafin da aka saƙa ya yi, ana iya janye shi ta cikin zoben ƙaramin ɗan yatsa cikin sauƙi. Wasu daga cikin ƙasashen da ke da tarin al'adu sun saƙa mayafin shawal iri daban-daban a cikin irin kayansu na gargajiya, musamman makamancin irin waɗannan mayafan shawul suka fi amfani da su a zamani irin na da. Ana amfani da shawul ne don ɗumama jiki da kuma yin ado ko shiga irin ta cikin gida ko kuma wacce ake yi da yammaci don fita waje a lokacin da yanayi ya sauya zuwa yanayi na sanyi, musamman ga maza masu saka kot, amma ga mata masu saka riguna ko kuma rigunan sanyi a inda ba su dace a saka su ba.
To masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na Matasa 360.
Muna miƙa godiya ga waɗanda suka taimaka a cikin wannan shirin. Pizza and Gurasa,
Green Park,
Farhan Kitchen and Furnitures.
And Yahuza Suya Spot.
Da fatan kuna jin daɗin shirin namu.
Kada ku manta akwai tuntuɓe mu a shafukanmu na social media akan Arewa 24 akan Facebook da kuma Instagram @Arewa24 or @Matasa360. Until next time, guys.
Bye.